Rahotanni da ɗumi su da suke iske mu a yanzu haka cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 6 ga watan 6n shekarar 2024, za ku ji yadda ƙasar Benin ta janye duk wani takunkumi da ta sanya wa jamhuriyar Nijar, musamman ma game da ɗaukar ɗanyen man fetur, inda jamhuriyar Benin ɗin ta yi fatali da wata yarjejeniya da take tsakanin jamhuriyar Nijar, ƙasar Benin da kuma ƙasar China tun a makonnin baya, wanda a yanzu haka dai takunkumin ya kwashe kimanin wata guda. Sai dai a yanzu haka rahotannin da suke iske mu, ƙasar Benin ƙarƙashin jagorancin Patrice Talon sun janye wannan takunkumi da suka sanya wa jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai jim kaɗan bayan fitar wannan rahoto kuma jami'an tsaron gwamnatin Benin ta kama wasu ƙusoshin gwamnatin jamhuriyar Nijar. Ko me yasa? Ko me dalili? Mai sauraro, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla a cikin rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Hukumomi a Benin sun ɗage duk wani wato takunkumi da suka sanya wa Nijar na loda ɗanyen mai daga tashar jiragen ruwa ta Seme. Gwamnatin shugaba Patrice Talon ta ba wa kamfanin ƙasar China da ke kula da bututun mai, wato WAPCO, duk wani izinin da ya kamata domin gudanar da ayyukan da suka shafi ɗora jiragensa daga Seme. Ko menene dalilin ɗaukar wannan shawarar? Rakiya Arimi ta haɗa mana rahoto a kai.
A matakin mayar da martani ga ci gaba da rufe iyakokin ƙasar Nijar, hukumomin Benin sun yanke shawarar hana duk wani lodin mai a tashar jiragen ruwa na Seme Porji. Amma makonni 2 baya ga hakan, a tsakiyar watan Mayu sun koma wani ɓangare na wannan shawarar ta ba da izini na wucin gadi kan lodin jirgin ruwa na farko. Sannan kuma a ranar 5 ga watan Yuni suka ɗage matakin gaba ɗaya, takunkumin da ya kwashe daidai wata ɗaya. David Morgan, mai ba da shawara kan harkokin siyasa, cewa ya yi.
Dans le sens où il permet maintenant de mettre le dégel total de cette
A wani matakin na ba da damar sanya wannan lamarin kwata-kwata a kan doron Nijar, Benin ta yanke shawarar yarda da duk wani abu da kan iya cimma yarjejeniya tsakanin ɓangarorin biyu da duk wani abu da ya shafi dokokin ƙasa da ƙasa. Babu wani aikin kwantar da hankali fiye da wannan, kuma da halin dattako.
Et tout ce qui est droit international, il n'y a pas meilleur acte d'apaisement que cela et de bonne foi.
A kan shafuffukan sada zumunta ne 'yan ƙasar Nijar suka samu labarin ɗage takunkumin ga baki ɗaya da aka yi wa ƙasar Nijar, al'amarin da ya samu marhabi sosai a ƙasar. Mustapha Alhaji Adama Obama mai fafutuka ne a jihar Zinder ya yi murna da hakan.
Le fait que le Bénin lève le blocus, c'est-à-dire il revient au meilleur sentiment pour le respect de ses propres.
Ganin cewa Benin ta cire shingen na nufin ta dawo kan mutunta wannan yarjejeniyar, kuma hakan yana ƙarawa Benin girma ne, saboda matakan farko sun zubda kimar Benin, don haka muna matuƙar farin ciki.
Position déshonore le Bénin, donc vraiment nous sommes très contents.
Suma daga nasu ɓangaren 'yan ƙasar Benin sun yi farin ciki sosai da hakan, duk da cewa rabi da rabi ne, tunda har yanzu ɓangaren Nijar bai ba da wani bin diddigin al'amuran Benin kin ba. Sai dai Francis Eloge Atade, manazarci kuma masani kan harkokin mulki, ya ce yana da yakinin cewa hakan ba ya ɗauki lokaci mai tsawo ba.
On attend donc les heures à venir, les jours, pour obtenir de la part des autorités Niger une réponse.
Muna jiran lokuta masu zuwa, ranaku ko makonni, don samun amsa mai kyau daga hukumomin ƙasar Nijar, wanda zai ba da damar ƙasashen biyu su shiga wani yanayi mai kyau cikin jituwa da juna. Ina ganin 'yan Nijar za su yaba da halin da ake ciki kuma za su kalli ƙasar Benin da idon basira.
Apprécier la situation et vont lire à travers la posture du Bénin une posture plus conciliante.
Domin samun kyakkyawar sakamako na farin ciki kan wannan halin da ake ciki, yanzu haka kallo ya koma kan Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar.
Tare da Rakiya Arimi da wato ta haɗa mana wannan rahoto. Sai dai jim kaɗan bayan da hukumomin Benin ɗin suka tabbatar da ɗage takunkumin hana fitar da ɗanyen man fetur wato daga Nijar daga gabar Kwatano, wasu rahotanni na nuni da cewa jami'an tsaron Benin sun kama wasu kusoshin gwamnatin Nijar da suka halarci aikin dakon ɗanyen mai, kana tun a daren jiya babu labarin su. Wasu daga cikin waɗanda ake tsare da su har da mataimakiyar daraktan kamfanin nan na WAPCO da ke kula da aikin jigilar wato man fetur na Nijar zuwa ƙasashen ƙetare. Daga nan Bon ta wayar tarho a bakin aiki na Abdullahi Mamman Amadu ya tattauna da guda daga cikin dangin na kusa da daraktan kamfanin don jin halin da ake ciki.
Eh to, a zahiri gaskiya tun jiya da safe ta tashi da ita da mukarrabanta a hilin jirgin Yame suka isa Benin suka sauka. Da suka iso, gwamnatin Benin ya ba su dama sun wuce boda, sun yi tarurruka na shirye-shiryen loda mai a cikin bato wannan na da ya zo ɗaukar mai. Sun tashi sun je port na Seme inda za su gudanar da aikinsu. Sun soma aiki, suna cikin yi wajen ƙarfe 10 na marece sojojin Benin suka tsaida su, suka ce su hito daga port ɗin su je masaukin su. To sun shiga motocin su za su koma masauki, sai aka tsaida su kuma aka ce su dakata. Cikin dakantau nan ne 'yan sanda na ƙasar Benin suka zo suka amshe musu wayoyi kuma suka yi gaba da su wajen ƙarfe 10 da na marece da minti 50 haka. To ita ta samu dama ta gaya ma 'yan uwanta cewa ga.
Kira wasu daga cikin abokan aikin ta mukarrabanta da suke tare da ita a Cotonou?
Eh to, lalle ni lambobin ta gare ni tun da 'yar uwata ce, kuma da sahen gama kahin mu yi magana da ku na jarraba kuma na gaza samun ta, kuma ba ni kaɗai ba, makusanta da yawa suna neman ta a waya kuma sun gaza samun ta.
To zuwa yanzu ita gwamnati a Nijar ta san halin da ake ciki game da wannan batan dabo da za a ce jami'an hukumar WAPCO sun yi a Cotonou?
To gwamnatin Nijar su suka aika ta can da makarabanta saboda sa ido bisa kan man Nijar da za a loda. Kenan duk abin da yake faruwa da su sun san da shi, kuma ina da tabbacin haka, amma su kuma sun ce a kwanar da hankali, abu ne wanda zai yi sauƙi insha Allah.
To amma me ke dalilin gwamnatin Benin na ɗaukar wannan mataki ne bayan kuma ta ɗage dukkanin takunkuman da ta saka?
Gaskiya ba zan iya gaya maka ba ga dalili. Ita Benin ta ce ba ta da matsala da ma'aikatan WAPCO, da ita waga uwa tamu ita ce mataimakiyar shugaban kamfani kenan da sunan WAPCO ta tai, kuma babba ce ta je da mutanen da mataimakanta waɗanda za su kama mata wajen aiki. Ban ga dalilin da ya sa gwamnatin Benin ta hoke su ba har ta kai su inda ba a iya a same su a waya kwata-kwata. Yanzu haka ba a san abin da ake ciki ba.
Kana batun ba a samun ta a waya kwata-kwata, su abokanan aikin nata akwai wani ko daga cikin 'yan uwansu da ya ce ya samu wani daga cikinsu?
A'a, ba mu da wannan labari.
Wace fargaba kuke da ita game da halin da suke ciki su waɗannan mutanen da aka riƙe?
Hankalin mutum ba zai kwanta ba yayin da ɗan uwanka an tare shi kuma ba wani laifi yayi kuma bisa kan aikin shi ya tahi. Kenan fargabar mu shine ba mu san inda ƴar uwanmu take da mukarrabanta ba, ba mu san halin da suke ciki ba, ba mu san ina suka kwan ba, ba mu san miyar da suka sha ba, mu san tuwon da suka ci.
To wani makusancin mataimakiyar daraktan kamfanin WAPCO kenan a Nijar da ake zargin jami'an tsaron Benin sun wato kama su a zantawarsa da abokin aiki Abdullahi Mamman Ahmadu.
To wannan kenan. Mai sauraro, rahotanni ka saurara da labarai daga jamhuriyar Nijar da ma ƙasar Benin, wanda a yanzu haka dai labaran da ya afke da ya iske mu a cikin wannan tasha ta mai albarka shine gwamnatin Patrice Talon ta janyewa jamhuriyar Nijar takunkumin da ta sanya mata tun a cikin makonnin baya, wanda a yanzu haka dai kimanin wata guda kenan da sanyawa jamhuriyar Nijar ɗin takunkumi, musamman ma dangane da abin da ya shafi safaran manyan.
Safarar ɗanyen man fetur daga ƙasar Benin ɗin zuwa ƙasashen duniya, zuwa ƙasar China, wadda akwai yarjejeniya tsakanin Jamhuriyar Nijar ɗin, Benin da kuma ƙasar China ta fita da man fetur ɗin Jamhuriyar Nijar ɗin zuwa ƙasar China. Sai dai Patrice Talon ya yi watsi da wannan yarjejeniya. Tuni dai 'yan gwagwarmaya irin su Alhaji Bubakar Musa Garba, irin su Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka dama sun sha faɗa cewar a ƙarshe dai za a zo gabar da wannan takunkumi sai Patrice Talon ya janye shi, sai dai kuma a yanzu hakan ya janye, maganar ta tabbata. Sai dai ba cinya ba kafar ƙasar kafar baya. A yanzu haka dai rahoton da yake ƙara iske mu, kamar yadda kuka ji, wasu jami'an gwamnatin sojojin Benin ɗin sun kama ƙusoshin gwamnatin Jamhuriyar Nijar, wanda wannan lamari dai ana ta cikin murɗa, ana ta dambaruwa domin ganin me dalili, me yasa. Sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka domin kawo muku sahihan labarai da kuma rahotanni kan dukkan abin da yake akwai. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gam da katar. Kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika idan kana da wani comment, rahoto ko wani tsokaci, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Da wannan zamu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka, a huta lafiya, bisa.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.